Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutan wannan gida, mune muku fatan alkhairi, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na farraƙu, laƙani ne na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba wani da wata, ko raba wata da wani, ko raba wani da wani, ko raba mace da mace. Wato idan aka samu mutane guda biyu suna yin wata abokantaka ko wata alaƙa ko wani ƙawance, to amma sai aka fahimci wannan alaƙar tasu babu alkhairi a ciki sai sharri. To insha Allahu za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma an samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne ba, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da wannan saurayi amma ta ƙi. To insha Allah za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma saurayin ne da yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai iyayen saurayin suka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne. To za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka ko suke wani ƙawance, to sai aka fahimci wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma mace ne da mace suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, ƙawa da ƙawa, to sai aka fahimci ɗaya ƙawar ba mutumiyar kirki ba ne. To insha Allah za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne, sirri ne na farraƙu. Yauwa, farraƙu, idan aka samu mutane guda biyu suna yin alaƙa, to amma sai aka fahimci a wannan alaƙan da suke yi ɗin babu alkhairi a ciki, to insha Allahu za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Idan saurayi da budurwa suna yin soyayya, aka fahimci wannan soyayyar da suke yi ɗin babu alkhairi a ciki, ko kuma iyayen yarinyar sun fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da shi amma ta ƙi, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma saurayi da yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai iyayensa suka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, don sun hana shi zuwa ya ƙi, za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko ubangida ne da yaronsa, sai yaron ya zama yana cutar ubangidan, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangidan ne yake zaluntar yaron, za a yi amfani da wannan sirri a ga an raba su. Ko kuma mace ne da mace ƙawaye su su biyu, sai aka fahimci ɗaya ƙawar ba mutumiyar kirki ba ne, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya je ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zamto cewar yana cutar da ita, yana zaluntar ta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u Da shari'a ba ta yarda da su ba, to insha Allah za a yi amfani da wannan sirri domin an ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka su ma, sai aka fahimci wannan abokantakan babu alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. To ita dai wannan farraƙun gaskiya ba za mu faɗi ga yanda ake yin ta ba, har sai in mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so. To in mun ji abin ya dace ya kamata a yi, to sai mu faɗa mar ga yanda ake yi. In kuma mun ji bai kamata ba, bai dace ba, dama ba mu faɗi ma ga yanda ake yi ba, balle mutum ya je yi. Insha Allahu ta'ala wannan ba za mu faɗi ga yanda ake yin ta ba. Insha Allah har sai in mutum ya faɗa mana ga akan abin da yake so. In mun ji ya dace, to in mun ji bai dace ba, dama ba mu faɗa ba insha Allah. Kuma 'yan uwa, muna da sirrika iri-iri a wajenmu. Muna ba da sirrika na mallaka, na kasuwanci, na neman aure, dukkan dai wani abu insha Allah na alkhairi. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.